A yau 1 ga watan Agus aka wayi gari da zanga-zanga a faɗin Najeriya baki ɗaya, a inda mutane iri-iri suka fito a yankuna daban-daban don nuna damuwarsu kan halin da ake ciki. Daga cikin wanda suka sami damar fitowa cikin shahararrun mutane akwai Sarkin Waka, a inda ya fito ya bayyana damuwarsa da kuma alhininsa dangane da abin da mutane suka samu kansu a ciki. Wasu ɓangarorin ma da tsofaffi, kamar yadda za ku iya gani a cikin wannan hoto, ga wani tsoho ya rubuta a dawo da tallafin mai da kuma samar da sassauci ga rayuwar 'yan Najeriya baki ɗaya. A wasu wuraren kuma wannan zanga-zangan ya kazanta, irin Maiduguri da kuma Kano a halin yanzu. Wasu wuraren ma har da nan Abuja. A inda masu zanga-zangan suka fito ka'in da na'in suka tare tituna, babu shiga babu fita yanzu haka. Naziru Sarkin Waka ya bayyana wasu dalilai da jawabai masu mahimmanci dangane da wannan zanga-zanga, a inda ya bayyana cewa ko shakka babu 'yancin su ne na su fito su nuna damuwa, amma sai dai an ga yadda abin ya fara ba a sai da zai kaya ba. Bari ba ku dama ku saurari wannan jawabin na Naziru Sarkin Waka.
Eh, ga ta nan, na saba ganin ka da ita akan titi. Ka koma gida. Dan me zan koma? Right ɗina ne yaban. Ok, na gama, ni ne gwamnati, na kama ka, na je na rufe. To sannu da rufe ni. Na baka shekara 20 a gidan yari, to ina zaune ina jiran ka. Ku je ku ci duniya. Wannan ƙasar, dan ka ban shekara 20 ina prison, na fito protest. Wannan shi ƙasar, kai me za ka ji daɗi a ciki?
Wallahi.
Wani bidiyo nake gani fa ana interview da wani, ko na gaske ne ko ƙarya ne, ƙasar da za a zo ana wannan maganar abin ta wannan ƙasar tar da shugabancin cikinta. Ya mutum ake tambaya akan makami, ka taɓa kisa, yana shi fa ya kashe.
Ba wanda yake cewa jirgi ne kawai bai sata ba.
Ya ce jirgi ne kawai bai, kana tambayan mutum ƙiri-ƙiri yana gaya ma ya yi kisa, yanzu ma in suka fito kaza, in suka fito kaza. To ƙasar da ake wannan shine wa kake tunanin in an fito zanga-zanga wasu wai za su hargitsa, za su shige su ci gaba da sace-sace?
Shi wannan da ya kisan zanga-zanga ake lokacin?
Ba maganar zanga-zanga.
Ha, ba zanga-zanga ake ba. Kwanaki fa ina gani 'yan jarida suna magana, ana faɗa a wannan unguwar Ja'in. Kwanaki can yaran ne suka fito da makami, suka zo har cikin asibiti, suka bi gado-gado, suka karɓe abin da za su karɓe, suka juya suka koma.
Wayoyi da kuɗaɗe suka karɓa. Ƙwarai an yi haka.
Wayoyi da kuɗaɗe. Su zanga-zanga suka fito.
An kira ni a waya a wannan lokaci. Ƙwarai da gaske.
Wannan abin ma ya zama ruwan dare.
Ƙwarai da gaske.
Kawai abin da mutane za su fahimta shine a mai da hankali kawai, a haɗa kai, a yi kuma abu tsakani da Allah. Abin da yake cutar mu ba ma tsoro ba kawai, akwai wani abu da yake ranmu. Ni abin bai shafan ba, ni ina da tukunyar da zan ɗora a gidana. Wallahi albishirinka, yau gobe, yau gobe kai ma sai kaga tukunyar na a ƙasa, in dai wannan zuciyar gare ka.
Duk wayannan da kaga yau suna
Daga farawarsa, 'yan kasuwa nawa ka sani dan Allah wanda za a ce maka wannan da yana da miliyan 10 farkon hawan Tinubu, yanzu bai da ko kwabo? Duk wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, musamman masu harkar daga irin su ɗan ƙaramin oda ne wanda za su tura Dubai kaza a yi musu oda su kawo, duka da aka ga dama wa ƙasar. Shi yasa ni barin gaya ma gaskiya, Sharfaddin, wai ka zo ka ce wai duk abin da aka yi a gwamnatin Buhari wai laifinsa ne shi kaɗai, ba laifin wannan shugaban ƙasar na yanzu, ƙarya ne.
A'a, ba zai yiwu ba.
Barin gaya ma dalilai na. Ai da Kwankwaso da Atiku da su Bukola Saraki, ba da su duk aka yi kamfen ɗin kawo Buhari ba, da su Tambuwal? To su mai isa suka ga bari su gudu da suka ga abubuwan da ba su da kyau.
Shi kuma me yasa ya tsaya?
Shi mai isa ya tsaya?
Shi ne ai.
A'a, ni magana ta gaskiya mana.
Me yasa an ga
Wai gwamnatin baya ce ta kaza, gwamnatin baya ce ta kaza, me isa kuka zauna? Waɗanda suka san cewa gwamnatin bayan ba haka aka yi da ita ba, abubuwa sun canza, sai suka yi maza suka
Tambaya ɗaya nake so ka yi a nan kuma, sai ka ce to dan Allah, tun da an ce Buhari bai daidai ba, to a ɗauko maka waje ɗaya da shi Tinubu ya taɓa fita ya ce Buhari bai daidai ba.
Ya fita yawwa a wancan gwamnatin ma Ya ce bai har a wannan gwamnatin ma.
Har a wannan gwamnatin ma a fito inda ya fito da bakinsa ya ce Buhari bai
Wani abin haushi, ni fa kuka zaɓa, ni ya kamata in zo in ce muku eh nan kaza ne, nan ba kaza ba ne. Wai sai ka ji wasu wai karnuka a siyasa suna fitowa suna cewa kaza ka shi mai isa ba zai magana ba, shi wanda aka zaɓa ɗin.
Ayo, duka duba maganganunsa cewa yake Buhari, shi fa Buhari cewa ya a zaɓi Bola Ahmed Tinubu zai riƙe amana, zai ɗora inda muka.
To.
Shi ma Tinubu haka ya ce a zaɓe shi zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya.
Kuma ba wannan ba, duk abin da yake na Buhari ɗaya.
Mun fito zanga-zanga da fatan za mu samu nasara da yawa abubuwan da muka fito nema. Ni mace ce, ina so in yi aure, ina so in samu zuri'a. Wannan ƙasar ƙasa ce mai albarka. Kafin ka samu ƙasa mai albarka, ƙasar nan za ka jima, amma ana takura mu. Matsatsin ya kai matsatsin da talaka ya fito ya ɗaga muryar shi sama. Matasan mu sun iya aiki, muna da makanikai, muna da 'yan boko, muna da masu ƙira, muna da masu sana'ar hannu. Amma a yanzu babu wanda yake da wani abu yi, ba abinci, ba iya abincin muka rasa ba. An cire tallafin lafiya, an cire tallafin mai, an cire tallafin abinci, yanzu kuma an cire mana tallafin da za mu yi bacci. An cire mana tallafin da za mu kwanta a gidan iyayenmu. Mun kasa bacci, muna kallon iyayenmu suna kuɗin abinci babu, kin buɗe kun sana'a ba masu zuwa gurin sana'a saboda ba sa da kuɗin da za su yi. Ba su da kuɗin da za su yi wannan sana'a nan, duka matasa ne. Babu wani.
Zanga-zanga dai ya zama rikici a jihar Kano, a inda mutane suke ta kwashe-kwashen kaya da kone-kone, wanda lamarin da bai daɗe ba. Sannan jihar Maiduguri, yanzu nan gwamnatin jihar Maiduguri ta ba da sanarwar hana fita sakamakon yadda abubuwan ke ƙara ƙazanta a Maiduguri. Gwamnatin jihar Borno da ke arewacin Najeriya ta ayyana dokar hana fita na awa 24 a faɗin jihar. A cikin wata sanarwa wacce ta samu sa hannu mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar, ASP Nahum, ta ce an ɗauki matakin hakan ne domin tabbatar da tsaro bisa ga la'akari da halin da ake ciki a yankin. Sanarwar ta ce a ƙoƙarin tabbatar da doka da oda, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum, bayan gana da shugabannin hukumomin tsaro a jihar, ya ga wajabcin ayyana dokar hana fita ta awa 24 wadda za ta fara aiki nan take. Sanarwar ta kara da cewa an ga buƙatar kafa wannan doka ne bisa la'akari da wani abu da ya fashe wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 16 a wasu wurare da dama. Wannan dai na zuwa ne a rana ta farko bayan fara zanga-zangar da matasa suka shirya domin nuna fushi akan matsin rayuwa a ƙasar. Matasa sun fito a biranen faɗin ƙasar a yau Alhamis kenan, inda suke ɗauke da alluna waɗanda ke ɗauke da ƙorafe-ƙorafensu masu nasaba da matsin rayuwa da rashin tsaro. Sai dai an samu rahotanni na tashin hatsaniya a wasu jihohin ƙasar, inda rahotannin suka bayyana cewa an harbi kimanin mutum uku a jihar Kano, yayin da aka jefa wa masu zanga-zanga barkonon tsohuwa a yankuna da dama, har da Abuja a babban birnin ƙasar kenan. A jihar Borno ma lamarin ya so ya dagule lokacin da aka samu hargitsi a unguwar Bulunkutu, inda jami'an 'yan sanda suka jefa barkono mai sa hawaye kan masu zanga-zanga. Hakanan ma a nan Abuja, 'yan sanda sun jefa wa masu zanga-zanga hayaki mai sa hawaye a Abuja. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye kan masu zanga-zanga domin tarwatsa su a Abuja, babban birnin tarayya kenan. Masu dai zanga-zangan dai sun fantsama ne kan tituna a biranen, sun bayyana takaicinsu ga taɓarɓarewar al'amura da matsalar yunwa a ƙasar. Wata kotu a hukuncin da ta yanke ranar Laraba da daddare ta umarci masu zanga-zangar da su yi gangamin su a filin wasa na ƙasa da ke wajen babban birnin a maimakon mamaye dandalin Eagle Square da ke tsakiya a birnin Abuja. Zuwa dai yanzu babu cunkoson ababen hawa a birnin saboda wuraren kasuwanci har da bankuna an rufe, an jibge jami'an tsaro a muhimman gurare a Abuja. Ana fargaban zanga-zangar na iya rikidewa zuwa tashin hankali saboda burus da umarnin kotu. Wasu masu zanga-zangan dai sun yi magana da BBC, sun ce suna gudanar da zanga-zangan kamar yadda doka ta ba su dama. Babban muradin shine maido da tallafin mai. Idan ba a maido da tallafin mai ba, abin zai ƙara rincaɓewa. Ya kamata gwamnati janye da matakin da ta ɗauka, in ji Abiodun Sunusi. Suna kuma so gwamnati ta yi gagarumin garan bawul a tsarin zaɓen ƙasar da ɓangarorin shari'a. Abinda muke so shine ƙasar nan ta koma tsarin majalisa ɗaya. Wayannan dai suna daga cikin muhimman abubuwan da mutanen ƙasan ke buƙata. Ko shin kuna ganin cewa wannan al'amari da aka taso da shi ka iya Canza ra'ayin shugaban ƙasa ko kuma hukumomin ƙasan kan wasu al'amura da suka doge a kai? Duk dai abin da dai ya kai komo dai laifin gwamnati za a gani, domin ita ce ta ya kamata ta yi abin da ya kamata domin daƙile wannan lamari. Domin kuwa abubuwan da mutane ke yin zanga-zanga a kai gaskiya ne, don ana cikin mawuyacin hali. Har ma wanda baya yi da ra'ayin fitowa zanga-zangan yanzu yana ra'ayi sakamakon yadda al'amura suka ci gaba da ta'azzara a ƙasan na tsadar rayuwa. To masu sauraron mu, za mu iya cewa ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da binciko muku al'amuran da suke tafiya a yankuna da dama. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi.